Yanzu nan, Malam Abubakar, ina kallon wani clip, wani aka adda aka sa aka datsa kansa gaba.
Na gani fa wallahi. Malam, na gani wannan musiba.
To ka duba ga irin wannan musiba da bala'i. Kuma wai ana yi ana kabbara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan addini ne? Menene laifin da yayi? Iyakarta kenan fa, shi kenan cewa an yi garkuwa da shi, kila ba a iya biyan kuɗin fansa, shi kenan an masa wannan rashin mutunci. Ka duba ka ga irin wannan musiba, malam.
Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
Ka duba ka gani. Mata da maza, ɗalibai da malamansu, a sa su yi tsirara haihuwar wasu. Tsirara, ga malami ga ɗalibar shi tsirara suna kallon juna.
Inna lillahi.
Ga ɗa ga uba haka a cakuɗe. Ga azaba, ji yadda ake azaba malam, hatta da wuta.
Na gani.
Annabi ce la yu'azzabu bin nari illa rabbun nar. Za a saka roba a wuta ko wani abu ana ɗanɗana musu, ana ɗiga musu wuta a jikinsu suna ƙonewa ko a bayansu. Laifin me suka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina waɗanda suka ɗauki nauyin kulawa da amincinsu, su shugabannin da har yanzu nake magana, ina suke? Kuma kamar yadda kake cewa suna cewa hukuncin nan bai fi ƙarfinsu ba, ba a ba su umarni ba ne. Wallahi tallahi wannan ƙasar tamu, hukuncin da za su ɗauka akan wannan matsala ta rashin tsaro, wallahi bai fi ƙarfinta ba, Malam Abubakar.
Gaskiya ne.
Wallahi bai fi ƙarfinta ba.
Gaskiya.
Mu muke zuwa mu kwantar da tarzoma a wasu ƙasashe, duniya kuma ta shaida haka, amma sai matsalar cikin gida tamu ta gagare mu. Kai kanka ka san wannan akwai da walaki gaskiya, da walaki gaskiya.
Cikin